Ahkam fi daw'il kitabi was sunna, wallafawar Fadilatu Sheikh da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum yadda muka saba, muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Dukkan abun da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abun da ke cikinsa na hani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisanta. Akwai ruwa a kusa? Maras sanyi. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 8 a wannan littafi na Birrul Walidain. Muna wata na 5 na hijira kenan, shekara ta 1443. Muna nawa ga wata yau? Na'am, 22 ga watan 5 shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Ina aiki da wannan dama in ce akwai ɗaya daga cikin abokanan aiki na da yawanci da shi muke zuwa wannan wuri kusan dukkan ranar da za a yi karatu. Kwanaki kaman 3 da suka gabata Allah ya ɗauki rayuwar mahaifiyarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata, ya kai haske zuwa ga kabarinta. Shi kuma muna addu'a da kuma ta'aziyya gare shi da sauran 'yan uwansa. Inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Kusan kullum da shi muke zuwa nan, sunansa Muhammad kuma ɗan jihar Niger ne. Na biyu, gabanin nan akwai wasu daga cikin iyayenmu kuma malamanmu kuma jagororinmu daga jihar Gombe da Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsu a kwanakin nan. Ban samu ikon zuwa ba har yanzu saboda wasu uzurruka masu ƙarfi, amma na tada wakilai sun tashi tun daga Abuja sun wakilce ni, sun yi ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansu da kuma zuriyarsu gaba ɗaya. Na farko akwai former Grand Kadi da ya rasu, sunansa Alhaji Yahaya Ahmad. Bil haƙiƙa dattijo ne waɗanda ake cewa irin dattijon arziki. Wa an ce dattijon arziki bi ma'anar kalima dattijon arziki ne. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu. Allah ta'ala ya sa masa ƙaunata matuƙa da gaske a zuciyarsa. In ya ji na shiga Gombe shekaru da yawa zai aika kira ni. Tun sau ɗaya da yake babban malami ne na addini, sau ɗaya haka ya kunna tafsiri na sai ya ji a rediyo. Daga nan shi kenan sai Allah ya sa masa ƙaunata. So tun ina zaune a Bauchi har zaman da na yi a Turai har zaman da na yi a Saudiya, in dai na shigo Gombe ko da ban je ba to zan ga ya turo sako cewa na zo ni iya son gani na. Kuma in na zo din ba wani abu sai dai kawai yana so ya ga fiska ta ce mu ɗan yi taɗi. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya yafe masa, Allah ya sa can yafi nan. ‘Ya'yan da ya bari Allah ya albarkaci zuriyarsa gaba ɗaya, daidai ɗinsa Allah ya karɓa, kurakuransa Allah ya yafe masa. Na ukunsu akwai shi ma ɗaya daga cikin iyayenmu kuma jagorori a jihar Gombe, Alhaji Ali Kalshingi. Shi ma mutumin kirki ne, dattijon arziki ne, iya cikin kwalitisinsa da nake yabawa. Shekarunsa sun ja, yana da rufin asiri da arziki, amma duk yammaci za ka gan shi da takarda ya tafi makaranta koyon karatu. Wanda a wancan lokacin da yake karatun, bil hakika da yawa idan aka suka samu kashi 10 cikin 100 mai mallaka, ina ga su ko ƙur'ani ma za su cire a ɗakinsu, ƙur'ani ma maybe za su daina kwana da shi. Saboda akwai masu mummunan fahimtar cewa wai in ka ga mutum yana harkar Allah to duniya ce ta ƙi shi. Akwai masu wannan gurguwar fahimta, ba su san cewa wanda kaga yake harkar Allah ɗin to shine duniya da lahira suka so shi. Saboda shi harkar addini ta ɗan gata ne, wanda bai da gata baya yin ta. Sosai wanda Allah ya zaɓa ya sa shi zama daga cikin magada annabawa ne yake koyan karatu ko yake karantar da addini, amma wanda bai cikin su ba zai iya yi ba. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa can yafi nan.
Muna ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansa cewa a ƙara haƙuri, duk abin da Allah ya ɗauka nasa ne, kuma abin da ya bayar nasa ne. Kowa a cikin mu iya da lokaci da yake jira ya koma zuwa ga Allah. Babu wani wanda a cikin mu zai tabbata. Allah ya ji kan Mamman Shata, yana cewa wai wanda ya mutu bai yi sauri ba. Mu da muke nan ba mu daɗe ba. Ba wanda ya daɗe, wanda ya tafi bai yi sauri ba, wanda yake nan bai daɗe ba. Kawai kowa lokaci yake jira. Ɗan Maraya na cewa wai ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi wata ran mu za ta cinye. Mu da muke nan akwai ran da ba ma nan. Rayuwa ce, akwai ran da ba ma nan. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Sai a mun uzurin ɗan kurɓi ruwa ko? Akwai mai shan ruwa kusa? Amma fa tabarruki shine ruwan, shine tabarrukin. Shi ruwan shine tabarrukin. So ga wani ɗan uwa can zai haɗa. Gaba na gaba kuma, karatu da muke nan, akwai wasu bayin Allah da suka mallaki gidan rediyo na Alpha Radio da ke Ghana. Sukan sa darasin da muke yi kai tsaye live, kusan kullum ake yi, suna yi. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kuma sukan maimaita karatun ranar Juma'a 5 zuwa 6 na yamma da kuma ƙarfe 12 zuwa 1 na cikin dare kenan. Sannan an samu wani bawan Allah shi ma ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da ke nan Abuja ya ɗauki nauyin darasi ɗin a cikin Sunna TV ranar Litinin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na dare, kamar yadda na samu labari, haka ne? Na'am, sai kuma an samu wani bawan Allah shi ma da yake ma'aikacin gwamnati a nan da shi ake karatun lokuta da dama, ya ɗauki nauyi a cikin NTA Bauchi ranar Juma'a ko ƙarfe 8 zuwa 9 na dare, bisa ga labarin da na samu. Dukkansu Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Ci gaba da darasinmu cikin littafin Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh ad-Doktor Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani rahmatullahi alaih, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da darasi yau, darasi na 8 a littafi ɗin insha Allahu ta'ala. Muna bayani cikin falala da wajibci da muhimmanci da albarka da ke cikin biyayya zuwa ga iyaye da kuma kyautatawa zuwa gare su. Muna ci gaba da fakarori akan nawa za mu tashi. Fakara ta 13. Qala al-muallif rahmatullahi alai. Malam Allah ta'ala ya masa rahama ya ce, min tamamil birri silatu ahli wuddil walidain. Iya daga cikin cikan nagarta, yana daga cikin cikan kyautata wa iyaye, shine sadar da zumunci ga ma'abota zumunci wa mahaifiya da mahaifi. Wato iya daga cikin idan ka cika wajen kyautata wa mahaifanka, shine duk mutumin da babanka yake ziyartansa, kai ma ka riƙa ziyartansa, musamman a lokacin da baban naka baya raye. Dukkan wani mutum ko wata mace da mahaifiyarka ke ziyarta, ka ziyarce ta. Wanda babanka yake ƙauna don Allah, ka ƙaunace shi. Wanda babanka ke girmamawa, ka girmama shi. Wanda mahaifiyarka ke girmamawa, ka girmama ta. Wanda mahaifiyarka ke kyautatawa, ka kyautata zuwa gare su. Wato iya daga cikan nagarta, idan mahaifinka yana raye a duniya, abubuwa da yake yi da mutanen da yake kaddarawa, yake mutuntawa, kai ma kai koyi da shi. Lokacin da Allah ta'ala ɗauki rayuwarsa, to sai ka duba waɗanne mutane ne yake da zumunci a wurin, sai ka ci gaba da duk sadar da zumuncin. Waɗanda yake da hali yake sayan ragon laye ya ba su idan baban baya raye yanzu, sai ka yi ƙoƙari kai ka riƙa yi. Wanda yake musu ɗinkin sallah, sai ka dace kana yi. Waɗanda mahaifi ke ziyartarsu duk shekara a ƙauye, To sai ka ci gaba da yin wannan ziyara tun da yanzu shi baya nan. Sai ka duba wane ne ƙawayen mahaifiyarka, waɗanne ne aminanta, waɗanne ne take kyautata musu a kwanakin sallah, a lokacin azumi take ziyartar su. To lokacin da ba ta raye, haƙƙinki ne ko haƙƙinka ku yi ƙoƙarin tabbatar da wannan zumunci bai yanke ba, ya zama yanzu ku kuke wakiltan iyaye akan wannan zumunci ɗin. To wannan shine cikan kyautata wa iyaye, shine abin da ma suke yi na nagarta bayan sun bar duniya a ci gaba da yinsa daidai wa daida, inda halin ƙari a ƙara. Abin da kuma suke a rayuwarsu, to ko da suna rayin suna yi, kai ma ka riƙa yin abun a bayansu, ko da ba zai da suke yi ba, ka riƙa yi. Mafi sauƙi suna sadar da zumunci. Mahaifinka waɗanda yake wa ɗinkin sallah duk shekara 100,000 ne, naira 100,000 misali yake buƙata yi wa yara ɗinki a cikin yan uwa, 'ya'yan yayunsa, 'ya'yan kannansa. To sai ka taimaka ka ce, "Baba, ga naira 50,000 a cika kayan abin da ake yi." Yana sayan raguna ya ba wa mutane kaman guda huɗu, kawunansa da bafaninsa. Kana da hali ko ka saya mar duka huɗu ko ka sayi guda biyu ka bashi. Ran da ya bar duniya kuma haƙƙin yanzu sai ka yi ƙoƙari ya zama duk wani abun da yake yi, kai sai ka dawo ka ci gaba da yi. In ɗinki ne, ci gaba da yi. Idan zumunci ne, ci gaba da yi. Idan taki yake saya, ci gaba da yi. Idan ƙauye yake zuwa duk shekara ya ga 'yan uwa a ƙauyen, to yanzu abin ya dawo kanka ko kanku ku 'ya'yan, musamman kai da Allah ta'ala ya sa ka fahimci addini. Mafhum? Tayyib. Haka kuma ɓangaren mahaifiya duka haka ake yi. Idan Allah ta'ala ya raba ka da iyaye, sai ka sa a rubuta maka list ɗin waye da waye ake musu hidima, sai duka family ku haɗu. Babe kan yi wa wance kaza, babe kan yi wa wane kaza, yakan yi kaza wa kaza, mahaifiya takan yi wa wance kaza, takan yi wa wane kaza. Sai ka rubuta abubuwan, sai ka roki Allah ya taimake ka akai, sai ka ci gaba da yin su gaba ɗaya. Idan ka rasa ɗaya daga cikin yaye, nasiha ta gare ka, kar kai bacci a yau sai ka rubuta waɗannan al'amura da kira yayunka da kanne ka, ka tambaye su a cikin waɗanda iyaye ke kyautatawa, wane ne ba a ci gaba da yi, wane ne aka san babe yake masa kaza ko baba take masa kaza. Duk waɗannan in ba ka yi, ka fara yi. Wannan zai taimaka da ikon Allah ka ga alherin rayuwa. Mafhum? Tayyib. Fa an Abdullahi bin Dinarin an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Wannan asar ya zo daga Abdullahi bin Dinar, daga kuma Abdullahi bin Umar radiyallahu an, dan gidan Umar bin Al-Khattab radiyallahu, ɗaya daga cikin mutanen ƙauye. Laqiyahu bi tariqi Makka. Sai shi Abdullahi bin Umar ya gamu da shi akan hanyar Makka. Sun fito daga Madina za su je Makka, sai ci karo da wani baƙauye shi ma akan hanyar zuwa Makka da. Fa sallama alaihi Abdullah. Sai Abdullahi Ibn Umar ya mar sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu. Abdullahi Ibn Umar sai sauka akan jakinsa da yake kai, sai ya ɗauko wannan baƙauye ɗin, sai ya bashi jakin, ya ce, "Hau mu tafi." Shi ya sauka. Abubuwa nawa? Biyu. Na farko, ya mar sallama, bai kyamace shi don shi ba ƙauye ba. Na biyu, ya sauka akan abun da yake kai don girmamawa ya ɗora shi. Shi sahabi ya sauka kan jaki ya ce wannan ba ƙauye ɗin, "Hau kai." Na uku, wa atahu imamatan kanat ala ra'si. Sannan akan Abdullahi Ibn Umar akwai rawani, sai ya cire rawanin, sai ya ɗora wa shi wannan mutumin ƙauye ɗin bayan ya hau kan jaki. Abubuwa uku. Faƙala Abdullahi ibn Dinar, sai Abdullahi ibn Dinar radiyallahu an, ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Umar radiyallahu an, ya ce, "Aslahaka Allahu, Allah ya taimake ka, ya kyautata ka." Irin addu'a da ake wa magabata kenan, shine muyanci a ce Allah ya taimake ka, Allah ya maka kaza, ranka ya daɗe. To aslahaka Allah, wato Allah ta'ala ya ƙara kyautata ka. Ya ce, "Innahum al'arab, waɗannan fa mutanen da ka gani mutanen ƙauye ne. Kana ta hidima, kamar sallama, ka sauka akan jaki, ka bashi ya hau, kuma ka cire rawaninka ka ɗora, haba mutumin ƙauye. Innahum yardawna bil yasir, su mutanen ƙauye fa ana pleasing ɗinsu, suna yadda da ɗan kaɗan. Shi mutumin ƙauye in kamar ɗan kaɗan sai ya gamsu. Yanzu ba ƙauye in ya tashi ya tafiya kilomita 30 ya zo birni, in ka cire naira 1,000 ka bashi ta ishe shi. Amma mutumin birnin ya tashi kilomita 3 ya zo ka bashi 10,000, wani ma sai ya zage ka. Amma shi mutumin ƙauye yana yadda da kaɗan.
Saboda har a yanzu idan kana so ka ga burbuɗin kyawawan ɗabi'unmu da yanzu a birni suka lalace a arewacin Najeriya, na girmama manya, na zumunci, na kunya, na tausayi, na jarinta, na taimakekeniya da makamantansu, ka je ƙauye. A ƙauyuka da yawa akwai burbuɗin wannan. Ba irin da ba, amma irin wannan nagarta da yanzu aka rasa ta a birni, mutane suka zama 'yan duniya. In ka je kawai za ka ga har yanzu suna da su. Akwai girmamawa, akwai kunya, akwai jarinta, akwai mutuntawa, akwai ƙaddarawa. So mutanen ƙauye suna yarda da kaɗa. Kuma zumuncin nan fa, in kana da 'yan uwa ƙauye, akwai wanda duk shekara sai sun zo birni sun gaishe ku. Kuma ba su zuwa wai dan kuna da kuɗi ba, shi dame su ba, bai dame su ba. Ba manjan ku ta kawo su ko man gyaɗa ba. Ba wannan, in ma shawarma kake ci duk bai dame su ba. Su sun san zumuncin nan muhimmin abu ne za su yi, tare da ba su da ayoyin, ba su da hadisan. Kawai karin magana suka riƙe, zumunci a kafa yake. Kuma za ta zo zumuncin ta haɗo tsintsiya da faifayi, ta haɗo lalle, ta haɗa a buhu, ta ɗaure. Maybe duka kuɗinsu a wurinka kana ga bai wuce ₦3,000 ba, ita a wurinta ta yi zumunci. Mafu? Tayyib. Don haka shi Abdullahi ibn Dinar sai ce wa Ibn Umar, ai mutanen ƙauye ɗan kaɗan yana gamsar da su, ai ba 'yan birni ba ne 'yan duniya. 'Yan birni 'yan duniya ne, sai kayi da yawa. Amma mutumin ƙauye ɗan kaɗan yake buƙata ya sanya albarka. In ya zo da damuwar taki ka saya mar buhu ɗaya, to duk damunan nan sai ya gaya wa kowa labari, ai ɗan kaɗan ɗan wana ne a birni ya saya mun buhun taki. Kuma haka babbanka ne, amma kowa sai ya ji labarin. A gonar iya aiki ya faɗa, ya zo gida ya faɗa, duk wanda ya gani ya faɗa, ko ba zai manta ba saboda ba sa manta alheri. Amma wani ɗan birnin ba dangin iya ba na uba, an ka ba shi buhun taki ɗaya ma sai koma gefe zagi iyayenka. Ai wannan rayuwar da muke ciki Allah ne ya gyara mana, amma ba ta yi kama da jama'ar da suke nasara a duniya da lahira ba. Allah ba ta yi kama da haka ba. Yanzu ɗazu wani bala'i da na gani, gobara ake a Next Cash and Carry, mutane suna sata a wurin a wannan hali. Kai, ta yaya za a yi nasara da haka? Wace al'umma ta taba wannan siffar ta nasara a wurin Allah? Allah ya ɗora wasu mutane jarrabawa, wasu zo suna sata a wurin. Kuma a haka wani zai zo masallaci ya ce Allah ya taimake mu. Faƙala Abdullah, sai Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa, inna aba hadha, lalle baban wannan mutumin ƙauyen da ka gani, kana wuddan li Umar bin al-Khattab, ya kasance amini ne, akwai zumunci tsakaninsa da babana Umar ɗan Khattab. Ba fa mutumin ƙauyen shine aminin Umar ba, a'a, shi ɗan aminin Sayyidina Umar ne mutumin ƙauyen. Da Allah jama'a mu ga girman maganar nan. Ba fa abokin babansa ya wannan kara ɗin ba fa. Ba fa abokin baban kusa ba, a'a, wannan ɗan abokin babansa ne. Kuma mutumin ƙauye ne, ba mutumin birni ba. Ba allajuwa ne aka ce maka ba, ba yallaɓaiwa ne ba, a'a, saboda babansa Umar bin Al-Khattab yana da zumunci da ƙauna da baban wannan mutumin ƙauyen, yasa yake girmama shi. To yau da mutumin da baban ya gamu da shi abokin babansa, ya zai mutunta shi? In dai ɗan ɗa ne na aminin babansa yake kaddarawa, yake karrama shi, ran da ya gamu da aminin babansa ya kake ga zai yi? Yaya kake ga zai mutunta shi? Sannan tambayi kanka don Allah, yaya kake ga girman abokanan iyayenka? Abokin babanka kana masa irin wannan karamci? Ka sauka abin hawa ka bashi? Ka cire abin da ke tare da kai ka bashi? Abokin mahaifin naka, ba ma ɗansa ba. Akwai lokacin da nake karantarwa a wani majalisi, majalisi bin Uthaymin a Gombe, kamar shekara 24 da suka wuce.
Akwai wani dattijo, Allah ta'ala ya gafarta masa. Ni na yi karatun Ƙur'ani a gabansa. Ina kyautata zaton a shekare zai iya yin jika da ni. A shekare ina kyautata zaton zai yi jika da ni. Idan ya zo wucewa zai ga muna karatu, lokacin muna karanta takardu da ya shafi su Sahihul Bukhari, su Sifatu Sala, su Sifatu Saumin Nabi, su Al'aqida at-Tahawiyya, su Kitabut Tauhid, su Bulugul Maram, su Alqawaidul Muthla da makamantansu. Takardu da yawa ake da su, Almanzumar Baiquniya da makamantansu. Idan ya zo wuce karatun, shi bai da shi ba, don mun yi karatu ne na allo gaba gare su, dattawa ne. Karatun da muke baya so. Har ya taɓa zuwa ya samu mahaifi na, Allah ya ji kansu, cewa wannan abin ba za a tsayar ba. Isa yaro ne mai hankali, mai mutunci, mai kaddara mutane, mai ganin girman na gaba, amma waɗannan takardun da suke karantarwa ba za a hana ba. A lokacin bil hakika ba za a ce ba fahimci sunna ba, amma fahimtar sunna tacacciya ta yi karanci, ta yi karanci. Idan ya zo wucewa muna darasi, saboda girman karatun da ake fa bai yadda da karatun ba shi. Idan ya hango mu kamar saura mita 100 ya iso, zai kwaɓe takalman sai ya cire ya riƙe, ya zo ya wuce. Ya yi jika da ni akalla nake gani. Sai ya wuce kamar mita 100 baya ganin mu, sai sa takalman sai ya wuce. In ya zo daidai wuce ana gaishe shi, aran ma, aran ma, ba zai amsa ba, sai dai riƙa haka. Wai sai ya nuna muna karatu, ana karatu, bai dace a yi magana akan masu karatu ba. To wannan duk girmama fa bai yadda da abin da ake ba. Da ya yadda da shi da zai zama mutumin da bai yadda da abin ba, amma ba zai iya taɗi akan masu yi ba, zai kwabe musu takalmi zai wuce. Kuma duk yadda kai sai dai maka haka ya nuna wai bai dace a ɗaukaka sauti akan masu karanta addini ba. To ran da yadda da abin ya zai girmama shi. Yau a cikin wannan akwai wanda ana karanta Ƙur'ani ma suna waƙa, ana taɗi, ana karanta kira'ar Ƙur'ani. Yanzu ran Juma'a nan ɗakin Allah ne. Duk ran da aka zo Juma'a, idan an taru da yawa za a ɗaura aure da ya kai biyar ko shida, ranka sai ya ɓaci. Musulmai da suka zo, in banda na gaba da suke zaune a bayan nan, taɗi ake yi. Wani yana taɗin Manchester United, wani iya taɗin Real Madrid, wani Barcelona, wani Chelsea, wani iya taɗin jam'iyyarsa ta siyasa, wani iya taɗin kasuwancinsa a cikin ɗakin Allah. Kuma in za ka ce musu a yi shiru sau 100, wani ba zai kula ba. Wato ɗakin Allah ma bai kai a girmama shi ba. Satin da ya gabata muke karatu, laifi a masallaci iya daga cikin kaba'irai. Magabatanmu harkar duniya a masallaci, in dai duniya ce tsantsa, ba sa zuwa wurinta. A haka kuma muke sha'awar mu yi nasara a wurin Allah? A cikin al'ummar da agogon masallaci bai tsira ba, ana iya sace shi. Shi ma agogo sai an mar gida an sa kwado an kulle. Loudspeaker masallaci bata kuɓuta ba sai an ɗaure. Injinta sai an masa gida na ƙarfe an sa kwado an kulle. Ƙur'anai a masallatai ana satan su, sai an sa musu kwado an kulle. Janareton masallaci irin I pass my neighbor ɗin nan, in ka je wurare da sai an ɗaure shi a jikin bishiya ko a ƙofar masallaci da ankwa don kada wani ya zo ya ɗauke. Akwai masallacin da wani na wannan misalin, wani ya ce, "Wallahi malam, haka muke ɗaura namu mu yi sallah, muna idarwa aka kashe don kada man ya ƙare. Before mu fito ne ya ɗauke shi, san da jira aka kashe." Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Ibnu Umar radiyallahu anhu yake cewa, wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa, inna abarral bir silatul waladi ahla wudda abi. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi ne na 2002, cewa inna abarral bir, lalle daga cikin nagartar nagarta, daga cikin zaɓaɓɓiyar nagarta, daga cikin kyautatawan kyautatawa, shine ɗa ya sadar da zumunci ga ma'abota zumunci na babansa ko mamarsa. In kana so ka zama mai zumunci wa iyayenka suna raye ko musamman in sun rasu, to duk jama'ar da suke da zumunci da iyayenka ka riƙa kiyaye wannan zumuncin. To wannan shine ka girmama iyayenka, ka kyautata zuwa gare su, shine al'amuran da suke yi na zumunci a bayan rayuwarsu bai lalace ba.
So da haka wannan iya daga cikin abun da ya karanci, amma iya da muhimmanci mu riƙa yi. Musamman yanzu Allah ya sauwaka harkoki da yawa. Da yawa suna da waya, ka kira waya baka gari ka gaishe su. Kana da hali fiye da su, daga lokaci zuwa lokaci dan tura musu sako. Dattawa ba sa rena alheri. Mafiya yawan dattawa har a burane ba sa rena alheri. 5,000, 10,000, 50,000, 100,000, gwargwadon arzikin da Allah ya baka, kwatanta kyautata musu, ka ga abin mamaki. Iyayenka sun rasu, amma lada iya saduwa gare su, kuma suna can suna farin ciki da kai. Saboda me? Saboda wannan alherin da kake yi. Wa min al-a'mal at-tayyiba al-mubaraka allati yuwassalu biha al-walidan ba'da mautihima. Na daga cikin ayyuka at-tayyiba masu daɗi, al-mubaraka masu albarka, allati wanda yuwassalu biha al-walidan ba'da mautihima, wanda mutum yake saduwa da iyayensa bayan sun koma zuwa ga Allah. Ayyukan da ake saduwa da iyaye bayan komawansu zuwa ga Allah, ga sunan a nan kaman ɗaiɗai, muna da kaman guda biyar. Na farko, as-sala alaihima, shine yin addu'a wa iyaye. Ka yawaita yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, rabbir hamhuma kama rabbayani sagira, cikin Suratul Isra ƙarshen aya ta 24 misali. Ko hatta annabawa sukan yi wa iyayensu addu'a. As-sala shine addu'a, ma'anar sala lughatan shine addu'a, wastilahan shine irtifa'ul aqli ila Allah likai nasjud wa nashkur wa natlub ma'unata. Wa sallah da muke yi da ruku'i da sujada ita ce ma'anan sallah a shari'a, amma a harshen Larabci ma'anan as-sala shine addu'a. So hatta annaba sukan yi wa iyayensu addu'a bayan sun koma zuwa ga Allah. Min babil misal, Annabi Nuh alaihi salam, rabbi gifirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan. Cikin wani sura kenan? Suratu Nuh, aya ta nawa? Aya ta ƙarshe. Ta ƙarshen me nan ban ta ƙarshen zai zama? Na'am? A aya Suratu Nuh ai ba 23 ba ne ayoyinta. Wanda ya san adadin ayoyin ya huta. Ina ji ayoyinta 28 ne ai ko? 28 zai zama haka ne. To misali kenan, kaga annabi ne ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mu da iyaye na uwa da uba, da duk wani wanda ya shiga cikin mu'minai ma a roƙa masa gafara. Duka ya shiga cikin addu'a din. Mafhum? Tayyib, yin addu'a wa iyaye ba a gajiya da shi. Ɗa da ya san darajar iyaye, wani lokaci ma yana yi wa iyayensa addu'a yakan manta da kansa. Yakan manta da kansa wani lokaci. So yi wa iyaye addu'a ta kai makurar da ya dace da wani lokaci in kana yi kai ka manta da kanka, bukatun kanka ka manta da su. Saboda iyayenka su ne aulawiyya naka, su ne priority naka, su ne mafi muhimmanci gare ka. Na biyu, wal istighfari lahuma, da kuma roƙa musu gafara ta Allah. Bayan yi musu addu'a akwai roƙon gafara na Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Al istighfar, yawan istighfari yana da muhimmanci. Akwai hadisi da ke cikin Sahihul Jami, hadisi na 1617, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani cewa idan mutum ya rasu, idan ya bar 'ya'ya a duniya, sai suna masa addu'a na neman gafara, namiji ne ko mace iyayen, kuma 'ya'yan maza ne ko mata, duka ɗaya ne. Mutum yana barzakh sai ga ana ta ɗaukaka darajarsa, ana ta bashi promotion, sai ga aikinsa a duniya ya tsaya, amma kuma shi yana can sai ci gaba yake yi. Yau ɗinsa ta fi jiyansa, jiyansa ta fi shekaran jiya, kuma yana da yaƙinin gobe za ta fi yau kyau. Sai ce anna li hadha, ta ina na samu wannan garaɓasa, ta ina in samu wannan daraja? Sai mala'iku su ce masa bistighfari waladika lak. Wannan darajar da take samu na ci gaba da promotion kowace rana da ɗaukaka, dalilin ɗanka ne ko ‘yarka da ke roƙa maka istighfari a duniya. Duk lokacin da ka ce Allah ka gafarta wa abbana ko ummana, ko Allah ka gafarta wa abba da ummana, wallahi ta in dai da zuciya mai kyau ka yi, wallahi Allah zai ɗaukaka darajar su. Kawai ka nutsu ka ce ya Allah ka yafe musu daidai ɗinsu, Allah ka karɓa. Wallahi za ka ga abin mamaki a lahira. Za ka ga before Allah ya kawo ranar ƙarshe na barin ka duniya, matakinsu ya canja gaba ɗaya daga ran da suka isa barzaku zuwa ranar da kai ka je wurinsu.
Ba wannan iyayen suke buri ba, suke cewa Allah ya sa bayan mu su ba da mu? Ai shine fa burin iyaye. Duk iyaye a rayuwarsu fatansu shine su su bunne me ‘'ya'yansu su bunne su. Su iyaye bala'i ya kai bala'i su yi ta bunne ‘'ya'yansu a duniya kuma su suna raye a cikinta. Fatansu shine su su tafi su barku don me? Don ku musu addu'a, ku roƙa musu gafara Allah. To ran da suka yi ta addu'an Allah ya sa bayan mu su ba da mu, kuma ka ba da su ka binne su, ka zo gida ka zauna ka manta kai ta cin alale, ai an yi asara. Mutum ya binne iyayensa kuma ya dawo ba zai musu addu'a ba, akwai asara da ta kai wannan? Na uku, wa infadi ahadihima min ba'dihima, da kuma ƙoƙarin nafaza, zartar da dukkan wani alkawarin da suka rasu suka bari. Idan babanka yana da alkawari ya ce zan saya wane keke, idan ya rasu sai ka saya. Idan a ƙauye ya yi wani babbansa alkawarin buhun taki 10, yana rasuwa to abin ya da kanka, kai sai ka je ka yi. Dukkan wani ahad, idan ciniki ya yi bai gama biya ba, to haƙƙinku ne ku duba yayi za a yi mu iya biyan wannan abun, ko daga abun da ya bari na gado ko abun da ya kama da wannan. Abun da za ku iya ɗaiɗaiku ku je ku yi shi da dukiyar ku ku samu lada. Abun da ba zai yi ba, akwai abun da ya bari a gado zai yi wannan, wajibi ne a tabbatar da an zartar da dukkan wani alkawarin da uwa ko uba ko duka biyu suka rasu suka bari. Shi sa daga sun rasu sai a tambaya, shin suna da wani alkawarin da suka yi ba su cika ba? In ba su cika ba to haƙƙin 'ya'yansu ne a baya da sauran waliyansu a tabbatar da an cika wannan. Mafhum? Tayyib. Wasilatul rahim allati la tuwassal illa bihima, da sadar da zumuncin da bai saduwa sai dalilinsu. Mafhum? Bai saduwa sai dalilinsu. Ban sani ba ko mun taba tunani, idan aka ce wane ɗan uwanka ne, ko ana so ka sadar da zumunci ga 'yan uwanka, meme da su 'yan uwanka? Iyaye. Duk 'yan uwanka da kake da su a duniya, dalilin mamarka da babanka ka same su. Saboda idan wajen uwa ne, akwai kawunanka, akwai ummominka, akwai iyayenta, akwai 'yan uwanta ta wani janibi. Bangaren babanka akwai baffanunka, akwai gwaggunanka. So da haka shi sadar da zumunci ga 'yan uwanka, dalilin mama da baban ka samu 'yan uwa. Mafhum? Tayyib, don haka su ne dalilin wannan. Shi yasa duk inda aka yi maganan girmama iyaye a wajen malamai sai a ce sai sadar da zumunci wa 'yan uwa. Don me? Don bayan iyayen sai kuma 'yan uwan da iyayen suka samar maka. Wane bafanka ne, wane kawunka ne, wane ummanka ce, wane kaza ɗinka ne, wane kakanka ne, duk dalilin iyaye muka samu 'yan uwa. Duk 'yan uwanka za ka ga in dai 'yan uwa ne na jini, to daga ɓangaren uwa sai ɓangaren uba. Wannan su ne 'yan uwa. Sai kuma wanda zamani ke kawo maka dalilin auratayya. Amma hakikanin 'yan uwa na jini janibin babanka ne da janibin mamarka. Mafhum? To da haka tayyib, don haka duk zumuncin da suke sadarwa na 'yan uwansu, yayinsu, kannansu da makamantansu, sai ka yi ƙoƙarin ka sadar. Wa ikram sadiqihima, da kuma girmama abokanansu. Dukkan abokin babanka sai ka ɗauke shi a matsayin babanka. Dukkan ƙawar mamarka yanzu ita menene? Mamarka ce. Ƙawar mahaifiya mahaifiya ce. Yar mahaifiya mahaifiya ce. Ƙanwar mahaifiya mahaifiya ce. Wan mahaifi baba ne. Ƙanin mahaifi shi ma baba ne. Zai ka ɗauke su matsayin iyaye. Ba su haife ka ba, amma dalilin ‘yan uwantaka ko dalilin ƙawance ko abokanta, dole ka kaddara su ma a matsayin iyaye ne kamar mahaifa. Mafhum? Tayyib. Qala al-muallif rahmatullahi alayh, malam ya ce a fakara ta 14, birrul walidain la yahtassu bi an yakuna muslimaini, bal hatta walau kana kafirai. Malam ya ce yin nagarta zuwa ga iyaye, kyautata wa iyaye, la yahtassu bai keɓantuwa bi an yakuna musulmai ne da su zama kawai sai iyayen musulmai ne, ba sai musulmai ba.
Idan mahaifinka ba musulmi ba ne ko bai yadda ma akwai Allah ba, ko mahaifiyarka ka samu jarrabawa ba ta yadda akwai Allah ba, wallahi sai ka kyautata musu a musulunci. Sai ka kyautata. Addini bai yadda ka zage su ba, bai yadda ka ƙaurace musu ba, bai yadda ka aibata su ba, bai yadda ka ci mutuncinsu ba. Dole sai ka girmama su a matsayin iyaye. Ko da bai yadda ma akwai Allah ba gaba ɗaya, sai ka zo ka ce masa baba. Ko ba ta yadda akwai Allah ba, sai ka ce mata baba ko mama, sai ka gaya mata. Kuma haƙƙin da aka yi ta kira a ƙur'ani na girmama iyaye, su ma sun shiga ciki. Ko da ko ba su yadda akwai Allah ba, sai an musu wannan girmamawa da addini ya amince da shi. Da Allah duba adalcin musulunci. La yahtassu bi an yakuna muslimai, ba wai sai sun zama musulmai ba, ko ba musulmai ba ne iyayenka, sai ka mutunta su, ka taimake su, ka girmama su, kuma ka saurari koke-kokensu na abin da za su ci, abin da za su sha, matsuguninsu, tufafinsu, maganinsu, da ɗan abin da za su kashe aljihunsu. Bal hatta walau kana kafirai, mala ya ce kai ko da ma kai tsaye kafirai ne na haƙiƙa. Haƙiƙanin kafirci wanda fi kowanne shine kore Allah ma samuwarsa gaba ɗaya. To su ma kore samuwar Allah. Na'am, ya burruhuma wa yuhsin ilaihima. Mutum dole zai yi kyautata gare su, zai yi nagarta gare su, kuma ya kyautata zuwa gare su. Matuƙar ɗansu ne to sai ya yi. Qala Allahu azza wa jal. Allah ta'ala ya ja hankalinmu akan wannan. Ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Allah ta'ala ya ce wa in jahadaka, idan uwa da uba suka neme ka ko suka yi jayayya da kai ko suka yi ƙoƙarin gamsar da kai, ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, don ka mini shirka akan abun da kai ka san ma laysa laka bihi ilmun, abun da baka da tabbaci akan halal ne, fala tuti'huma, kada ka musu biyayya. Akan me? Akan yi wa Allah shirka. Amma sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma ka sahibance su a duniya da kyautatawa. Ba za ka yi shirkan ba, ba za ka yi wa Allah tarayya da wani ba, amma kuma ƙarshen ayar sai Allah ya ce ba za ka aibata su ba. Dole sai ka sahibance su a duniya da kyautatawa. Duk abin da aka ce ma'arufi ne sai ka musu ɗinki na mutunci. In kana da rufin asiri ka musu ɗinki na kecare ni, ka gina musu gida mai kyau, kowa ya gani ya sallalle ku Allah rufa maka asirinka. Idan babarka ta fito tana tsohuwa ko ba musulma ba ce, shekaranta 88 ko ka samu wani zani mai kyau da ake yayi, wanda 'yan matan ma Abuja sai wance da wance, sai ka tafi can ƙauye sai ka kai mata ta saka, ta yi magani duk 'yan matan ƙauyen. Dattijan kan ya fito ko da ba musulmi ba ne, ya saka kayan da in ya shigo ko ina ya za a gane a ce daga an gane ce ranka ya daɗe. Saboda me? Saboda ka san girman iyayenka. Ko da fa ba musulmai ba ne sai ka musu. Ba wai sharaɗi ne sai sun musulunta ba, a'a, ai ko ba musulmai ba ne su suka haife ka, kuma har yanzu sunansu a wurinka iyayenka. Wannan zai zama wace sura kenan? Suratul Luqman, aya ta nawa? Ta yaya zama ta 15? Saboda wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, ita ce ta 14. Wannan kuma ita take gaba da ta zama 15. So wanda suka ce 15 su ne daidai din kenan ai. In muka duba kissar Annabi Ibrahim, a cikin ma akwai nuna mana kyautata wa iyaye ko da ba musulmai ba ne. Kissosinsa da yawa, musamman wanda ke cikin Suratu Maryam, wa dhukur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budi ash-shaytan Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min arrahmani fatakuna lishaitani. Aya ta 41, 42, 43, 44, har ma ta 45. Sai babansa me ya ce? Babansa ransa ya ɓaci, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, kai yanzu kana kyamar alloli na ne kai Ibrahim? La in lam tantahi la arjumannaka, in ka ki ka mun biyayya wallahi za mu jefe ka, wahjurni maliya. Uban ya mar baƙaƙen maganganu. Ibrahim duk da annabi ne, babansa bai musulunta ba ma bai bakar magana ba. Sai ya ce me? Qala salamun alaik sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi. Aya ta 46 zuwa 47, kaga sai ya ce amincin Allah ya tabbata a kanka, zan roƙa maka gafara Allah ta'ala. Allah ta'ala yana kewaye da abin da muke yi. Har fa baban yana bata, amma Ibrahim na addu'a cewa waghfir li abi innahu kana mina ad-dallin. Allah ka gafarta wa babana amma iya cikin batattu. Duba girmama iyaye. Allah ya gafarta masa amma iya cikin batattu. Wannan wanda sura zai zama kenan? Suratu Shu'ara, haka ne. Zai zama aya ta nawa? Zai zama 86 kenan ko? Insha Allah ta'ala. Amin amin. Zai zama 86. So su iyaye a kowane hali suke ana kyautata musu, ana tausaya musu. Kuma ƙarin magana na gaba shine idan ɗa ya kai ɗa, iyaye ba sa masa laifi. Ban san kwa wannan tunanin ba. In ɗa ya kai ɗa, ko me iyaye suka yi ba sa yi wa ɗansu laifi. Ba abun da zai zauna ya ce babansa ya man laifi ko mamansa ta yi laifi. Ai Bahaushe ya ce wai da kai da kaya duka mallakan menene? Da kai da kaya da wuya da gangan jiki mallakan me? Kafa ne. So ta za a yi babanka ya maka laifi? Ta za a yi babarka ta maka laifi? Shi kansa akwai alamar rashin tarbiyya ta tunanin ai ita ta masa kaza, wai yana fushi, wai me, wai ba babarsa ne ta masa laifi, bai ta maka, me ta maka? Akwai littafin Ahkamu Birrul Walidain na Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, yana kawo kissar wani matashi a shafi na 23 zuwa na 24. Ya ce wani matashi ne yana kyautata wa mahaifiyarsa kaiwa makura, amma ita kuma tana cutar da shi, tana da kaushin hali. Zai kyautata mata duk ƙaramin abu sai ta fara shi da duka, ya ba da haƙuri ta dake shi, shi kuma ya ci gaba da kyautatawa. A ran nan me ke faruwa? Duka yawa har ta kai wani mataki da ta dake shi sai fashe da kuka, yana da kuka. Aka ce me ya dame ka, zafin ciwo ne? Sai ya ce a'a, tausayin babarsa ya kama shi. In ta dake shi da yakan ji zafi, amma yanzu rauni ya kama ta, in ta yi dukan baya jin zafi, shine yake jin tausayinta. Jinkan babarsa yake ji saboda dukan babu zafi yanzu. Kaga 'ya'ya kenan. Shi abin da sa shi kuka kenan, babarsa ta yi rauni yanzu. To yaran yanzu in ya kama hannunta ya murɗa, wani ko baya gudu, fiske bulala zai murɗa hannu. Rike hannun mahaifi ko mahaifiya suna dukan mutum iya daga cikin rashin tarbiyya, ba a kamawa. Ko ka yi kuka a ji tausayinka a barka, ko ka samu ƙofar escape ka yi escape, amma ba a kama hannu a murɗe ko a hana su yi, ba a yi. Ɗa idan ya kai ɗa baya wannan. Mafhum? Tayyib. Amin. Wa an Asma binti Abi Bakarin radiyallahu anhuma qalat, wannan an kawo hadisi ne daga Asma bintu Abi Bakar, Allah ya kara mata yadda, ta ce atatni ummi raghiba fi ahadin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Mamatta ta zo mata, inji Asma bintu Abi Bakar, tana mai kwaɗayi fi ahadin nabi sallallahu alaihi wa sallam, a zamanin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ta zo tana tambaya, tana da buƙata. Fasa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam a asiluha, sai in tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, shin zan sadar mata da zumunci? Kala na'am, eh, za ki sadar da zumunci gare ta.
Qala Ibnu Uyayna, Ibnu Uyayna ya ce sai Allah ta'ala ya saukar da aya da ke bayyana wajibcin kyautata wa iyaye da kuma zama da su lafiya da kuma zama da waɗanda suke ba musulmai ba lafiya, musamman idan sun nemi zaman lafiya ga musulmai abokanan zamansu. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wane sura kenan? Suratul Mumtahana, aya ta 8. Aya ta 9 kuma na da alaka da wanne, ce inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Wannan aya, ayoyi guda biyu suna daga cikin muhimman ayoyi da ke karantar da musulmai mu'amalar zamantakewa da wanda suke ba musulmai ba. Ta ƙetare daga kan 'ya'ya musulmai zuwa ga iyaye ba musulmai ba, ta zama tsakanin kuna gari ɗaya, kuna ƙasa ɗaya, kuna anguwa ɗaya, tsakanin musulmai da ba musulmai za a zauna lafiya. Ayar nan hakikanin tafsirinta da na ji ya bani sha'awa da ba da maraje da yawa shine wani lokaci 2006, shekara 15, mun je Jami'atul Azhar wani course da wasu garuruwa a can Alexandria. Muka tafi muka darasin Sheikh Muhammad Sayyid Tantawi, lokacin shine Sheikhul Azhar, iya da tafsiri mashhur. To na halarci darasinsa, sai yake tafsirin waɗannan ayoyin. Yana cikin mutanen da Allah ta'ala ya musu baiwa da Ƙur'ani cewa huwa ayatun min ayatin lahi azza wajal, aya ne daga cikin manya-manyan ayoyin Allah a Ƙur'ani. Sheikh Sayyid Tantawi rahmatullahi alai ya karantar a Jami'ar Musulunci ta Madina, iya ce wanda suka fara buɗe Kulliyatul Qur'an, aka fara digiri, magister zuwa doktora. Time da suka tafi kusan yin doktora masan da ya nemi gagara. Yana cikin mutanen da na san Allah ta'ala musu baiwa da sanin Ƙur'ani, musamman in za su fassara maka, da iya kawo maganganun malamai duka da ke cikin tafsiri na Ƙur'ani ƙarƙashin kowace aya. Wannan tafsiri na ji a bakinsa lokacin, a nan na fara ji. Daga baya na ji tafsiri na Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi na aya din. Allah ta'ala ya ce la yanhakumullahu, Allah baya hana ku, anil ladina lam yuqatilukum fid dini, ga waɗanda suke ba musulmai ba, wanda ba sa yakan ku a addini, ba su yaƙe ku addinin ku ba. Allah ta'ala ya ce an tabarruhum, da ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku riƙa musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. Duk inda ake tare da waɗanda ba musulmai ba da musulmai, matuƙar ba su cutar da sun yaƙi addinin ku ba, haramun ne ku je ku auka musu ko ku cutar da su. Musulunci bai yadda ba. Manzon Allah tsira da abinci sabbata a garishin, ka duba rayuwarsa, ya zauna da waɗanda suke ba musulmai ba a garin Madina. Yahudawa ma, wanda Qur'ani ya bayyana gabarsu ga musulmai tafi kowanne yawa a duniya, al-Yahudu. Ya zauna da Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza, dukkaninsu ba musulmai ba ne, amma a garin Madinan har yayi yarjejeniya da su, har suka yi agreement na zaman lafiya, har ya zama manzon Allah da sahabbai suna kare musu dukiyoyinsu da 'ya'yansu da kuma gidajensu. Har ya zama manzon Allah sukan gayyace shi cin abinci da bai da alaka da ibada kai tsaye, ya amsa musu, ya je gidansu ya ziyarce su. Duka wannan a cikin garin Madina haka manzon Allah sun sai rayu da su. Kuma abin da ke cikin Qur'ani kenan a yanzu. Yasa duk inda kaga mutum ya ce a'a kar a zauna lafiya, to wallahi ba addini ya fahimta ba. Duk duniya babu addinin da ke karantar da zaman lafiya irin musulunci. Babu addinin da ke kare ran ɗan adam irin addinin musulunci. In ka ga mutum da sunan addini yana agitating a zubar da jini, yana cewa a kashe mutane, to wallahi addinin bai fahimci shi da kyau ba ne. Ana zaune lafiya ce zai tada hankali don a me? Don a kashe mutum. Wallahi ba addinin ba ne. Inda haka ne, manzon Allah me yasa zai zauna da Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza a garin Madina, kuma har yayi zaman lafiya da su, har su ziyarce shi, shi ma kuma ya ziyarce su? Me yasa za a yi haka? Akwai wanda ya dace mu koyi addini a wurinsa irin manzon Allah? Kuma in banda musulunci, wani addini ne ya nuna cewa dukkan barna a bayan ƙasa haramun ce, kowace iri? Dukkan barna fa a musulunci kai tsaye haramun ne. Dubu wa'azin da Allah yake wa Karuna.
Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada. Kar ka yadda kai fasadi a bayan ƙasa. Allah bai son masu fasadi. Duk wanda zai fasadi, mischief a bayan ƙasa, ko ya zubar da jini, ko ya yi barna, irin yadda yanzu ake samun kidnappers ko bandits ko 'yan ta'adda, wallahi duka wannan Allah ya ce baya son abin da suke yi. Ba addini ba ne, ba yi da alaƙa da addini. Ko an jingina wa addinin Musulunci, Musulunci bai karantar da haka ba. Inna Allah, Allah ta'ala bai son masu barna, bai son masu barna. Wannan zai zama wani sura kenan? Qasas aya ta nawa? Qasas aya ta 77 ko? Musulunci ne kaɗai addinin da saving ran ɗan adam, ɗan adam idan kai saving ransa, kaman ka tseratar da al'umma ne gaba ɗaya daga halaka. In ka halakar da rai ɗaya kuma, kaman ka halakar da al'umma ne. Wa katabna alaihim fiha wa katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsin bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha. Duk duniya babu wani addini mai wannan sai a Musulunci. Wannan ayar da take magana akan saving ran ɗan adam kaman saving al'umma ne, halakar da ɗaya kaman halakar da al'umma ne. Akwai garin da a Denmark haka aka sa shi a bakin hanyoyi, aka rubuta ayar da Turanci, aka mammanna da sauran yarurruka. Saboda me? Saboda babu wata ibara a duk duniya da ta karrama ran ɗan adam a kowane littafi a duniya in ban da Ƙur'ani da ya kai wannan. Ɗan adam zai halaka, ka kuɓutar da shi, Allah ya ce kaman ka halakar da generation ne gaba ɗaya. Ka halakar da ɗaya kuma kaman ka halakar da al'umma ne. Ina ka da kan ba Musulunci ba? But yanzu saboda renin wayo na duniya, wai sai a ɗauka yau Musulunci wai shine wai bai neman zaman lafiya. Ba saboda propaganda kawai akan addini da kuma kuskuren wasu da ba su fahimci addinin ba, waɗanda ba su fahimci addinin ba. Wanda ya fahimci addini ai ba zai yi wannan ba. Babu addinin da ya protect na ɗan adam irin Musulunci, babu shi. Amma an jahilci addinin. Musulman sun gagara karanta addinin su fahimta. Waɗanda ba musulmi ba kuma da yawa sun da gangan sun juya abun don a yi mai, don a ɓata addini. Amma in dai wai kare rai ne, to in ka zo Musulunci magana ta kare. Da Allah dubi wannan aya: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini. Allah baya hana ku ga wanda ba su yaƙe ku addini ba. Akan me? An tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah ya ce ku kyautata musu ko da ba ku addini ɗaya, kuma ku musu adalci. Da wannan Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 3 shafi 339 ke cewa adalcin Musulunci dole ne musulmi wa kowa adalci, da mai son ka da mai kin ka, da mai son addinin ka da mai kin addinin ka, dole sai ka masa adalci. Shi adalci bai da wai sharaɗin wai sai wane ya so ka. Hatta maƙiyinka in za ka yi hukunci sai ka masa adalci. Addini bai yadda ka zalunci maƙiyinka ba, bai yadda ba. Ko maƙiyinka ne sai ka yi adalci gare shi. In za a yi hukunci na adalci, ba a duba ƙabilar mutum ko addininsa ko alaƙarka da shi. A'a, kawai tsagwaron adalcin za a ɗora wa kowa kawai, shi kenan a wuce. Ba a duba shi wane ne. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya saukar da wannan aya: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid dini, wanda suka yake ku addini, wa akhrajukum min diyarikum, sannan kuma suka cire ku a gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, sannan har ma suka yi taimakekeniya akan me? Akan fitar da ku a garuruwanku. To waɗannan Allah ta'ala bai yarda a jibince su ba. Amma wanda yake ba musulmi bai nemi a zauna lafiya, to addini ya amince ku zauna lafiya 100%. Haka addini ya karantar. Saboda shi Musulunci addini ne na me? Na baya ci gaba sai ana zaman lafiya. In ana zaune lafiya, ba addini da ke bunƙasa irin Musulunci. Ƙasar da tafi kowanne yawan musulmai a duk duniya ita ce Indonesia. Indonesia Musulunci ya shiga Ko jinin kuda ba a zubar akan hanya ba. Saboda me? Saboda zaman lafiya musulunci ya shiga. Musulunci ya shiga Malaysia, ba zubar da jinin kuda ba. Saboda me? In aka zauna lafiya to musulunci ya fi ci gaba. Don me? Don Bahaushe ce wai mai abun faɗa baya faɗa. Yaushe muka gama da ayoyin bare wani ya nemi tsokana? Ayoyi shekara nawa muna tafsiri a masallacin, mun gama Qur'ani ko sauka ɗaya? So mai abun faɗa da bakinsa to bayi da faɗa, ba dalilin faɗa kuma. In dai ana zaune lafiya, babu wanda yake da gata ne karantar da addininsa irin musulmi. In ba zaman lafiya, babu addinin da ke cutuwa irin musulunci. Shi yasa musulmi na ƙwarai bai so ya ga an tada hankali. Me yake buƙata? A zauna lafiya, don da haka addinin yake ci gaba. Amma duk lokacin da ake tada hankali, to an fi ciyar da musulunci baya. Saboda me? Saboda addini ne ake bata masa suna a duniya. Amma aka zauna lafiya, to shikenan, mai tallan zuma shi a gida ake zuwa a same shi, mai tallan maɗaci ke zuwa kasuwa. Amma mai zuma ko a gida zana za a zo a saya. Amin ya rab. So da haka dole matasa a riƙa yi wa kai wa'azi, mu yi kira zuwa ga addini da ayyukanmu na ƙwarai, mu yi karatu, mu fahimci addini, mu gane cewa addini ba a tada hankali ake yin sa ba, ba tarbiyya ce ta addini ba. Duk wanda zai maka campaign ya sa ka zubar da jini, ko na siyasa, ko da sunan addini, ko da sunan sace mutane, ko da sunan banditry, duk wannan ba masoyinka ba ne, makiyinka ne, kuma ci bayanka yake nema. Amma wanda zai ce zauna ka yi karatu, ka nutsu, ka zama mutumin kirki, mahaddacin Qur'ani ko limami ko babban likita ko babban injiniya don ka taimaka al'umma, to wannan shine masoyinka. Mafhum? Tayyib. Wa min a'zamil bir, yana daga cikin mafi girman nagarta zuwa ga iyaye, da'awatihima ila Allah azza wa jal. Da'awatuhuma ila Allah azza wa jal shine kiran iyaye zuwa ga Allah ta'ala idan ba musulmai ba ne. Wa ta'alimihima ma yanfa'uhuma, da kuma ilmantar da su dukkan abin da zai amfanar da su. Idan iyayenka ba musulmai ba ne, aiki ya jika maka da rarrashi, da roƙo, da ƙasƙantar da kai gare su, da ba su hujjoji, da karantar da su hujjoji don su gane gaskiya su bi. Abin da ke gaba gare ka kenan. Ba ka da wani project a gaba gare ka da ya wuce Allah ta'ala ya haskaka zukatan su karɓi gaskiya. Shi ne mafi girma. Li'annahuma ahaqqun nasi bitawjih, saboda iyayenka sun fi kowa a duniya haƙƙi a kanka na ka ja su zuwa ga shirya, ka fiskantar da su zuwa ga hanyar tsira, ma'ar rifq, tare da tausasawa. Kar ka je ka samu baba ka ce ke arniya ce. A'a, ba za a yi haka ba. Kana tsuguna gaba gare ka, ko shekaran ka 70 ne, ta tuna ran da aka samu cikinka, da yadda aka yi ta laulayi da goyon cikinka, ta tuna ran da aka haife ka. Shi yasa ba ma girma gaban iyaye. In iyayenka suna raye ba ka girma. Kana zaune gaban babarka, ko ina furfura ne, tana tuna ran da aka haife ka, da ingozoma da ta karɓe ka, ta san yadda aka yi ran da aka yi sunanka, duk ta sani. Yadda aka samu cikin ka, sai da ta fara jin laulaye. To wani girma ya saura gare ka? Kai kake ga furfura, ƴaƴanka ke gani, auren ta babu wannan furfura. Ganin ka take yanzu kaman falalu dan yayi. Ba a girma a wurin iyaye. Kana zaune ba ta gaya maka ba, tsum ta san ran da kwanakin da ta fara jin laulayi, da yadda ka bata wahala a ciki, da yadda kake naushi da ka girma a cikin, da yadda aka haife ka, da yadda aka zo aka yanke placentanka, da yadda aka yi sunanka, waɗanda suka zo sunan duk tana ganin su a fiskarta. To na girma ya saura maka? In ka zo gabanmu da ka girme mu sai ka yi barazana, amma in ka je can ba barazanar da ya saura. Don haka sai an musu taujihi ma'ar rifq, tare da tausasawa, wa rahama da jinƙai. Haka idan iyayen naka musulmai ne amma ba su fahimci addini sosai ba, aiki ya jika a kanka. Kar ka kuskura ka riƙa kausasa musu lafazi. Duk mutumin da kake so ya fahimci gaskiya, ba a kausasa lafazi a kansa. In ka kausasa lafazi, ba za a fahimta ba. Yanzu duk wanda ka ji ya kausasa lafazi yana karantarwa don a gane gaskiya, in shi ka kausasa a kansa sai ya fi kowa fushi da kai. Mafiya yawan da za ka ga ya kausasa lafazi yana zagi, to shi in aka masa ba zai iya haƙuri ba. To mai da'awa kamar mai ɗana tarko ne. In ka sa tarko za ka kama tsuntsaye, ai ba ka ɗaga hannu. To haka mai da'awa yake, ba ka faɗa, ba ka zagi, Ba ka cin mutunci. In wani ya ce Allah ya tsine maka, sai ka ce Allah ya shirye ka. In wani ya ce Allah ya la'ance ka, kai kuma ka ce Allah ya maka albarka. Saboda me? Saboda kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Shi sharri da bala'i ne yake da su rumbu-rumbu, sto-sto a cike. Kai kuma alheri da ayoyi da hadisai Allah ya baka, babu sharri a ciki. In ya baka sharri, sai ka bashi alheri. Ran da ranka ya ɓaci kace za ka je ka yi sharri, to ka je ka ci bashin sharri don ka saka sharri, ka manta da sto da kake da shi rumbu-rumbu na alheri. Mai da'awa baya sharri, baya bakar magana. Duk yadda wani ya muzanta ma fahimta, ba naka ba ne ka tsaya ka zage shi. Kar ka yi. Kawai ka karantar da shi addini. Saboda mai abin da ke gaya maka shine shi sharri yake da shi. To amma kai mai addini alheri kake da shi. In za ka ba shi sharri, sai ka ci bashi. Waye ce ka ci bashi ka manta da abin da kake da shi a store? Store ɗinka nan ayoyi da hadisai ne, sai ka buɗe store ka ɗauko sai ka bashi. Shikenan an zauna lafiya. Shi kuma bai je makaranta ba, a tasha ya tashi, ya iya kuntuma zagi. To a inda ya koyo karatun kenan, sai ya baka zagi, kai kuma sai ka bashi aya da hadisi. Shikenan kowa ba da abin da ya mallaka. Wannan ita ce rayuwa ta mai da'awa. In za ka yi da'awa wa iyayenka, da'awa wa waɗanda ba musulmai ba, da'awa wa shugabanninka, da'awa wa 'yan kasuwa, da'awa wa 'yan boko, kowane mutum kyautata masa lafazi. Duk duniya ba kafirci irin Fir'auna, amma duk da haka Allah ya ce a masa wa'azi da magana mai taushi. Wannan taushin shi zai sa ya gane. Amma Fir'auna fa ya ce shi ne Allah babba, kuma ya ce ni ban san wani Allah ba in ba ni ba. Shi ya ce Allah ne, amma duk da haka Allah ya ce wa Musa da Haruna a masa magana mai daɗi, kar a tausasa masa, kar a kausasa masa harshe. Mutumin da da'awar shi Allah ne, bal ma ya kora Allah, ya ce ban san wani Allah in ba ni ba. Amma duk da haka Allah ya ce a yi magana mai taushi gare shi, kar a kausasa harshe. Shi mai da'awa kullum renon mutane yake yi, tarbiyya ne tsakaninka da mutanen kana karantar da addini, ko iyayenka ko wani kamar.